Da tsofaffin sojoji, ɗaliban kwalejin dabarun yaƙi ta ƙasa suka tura wa Muhammadu Buhari a wata takarda mai sosa rai da girmamawa. Ga abin da suka rubuta a mujallar kwalejinsu. Ya babban kwamandanmu, an busa sarewar ƙarshe a gare ka. Janar ɗinmu, muna tsaye cikin ladabi da hawaye ke gangarowa daga fuskokinmu, duk da mun saba da jarabawar yaƙi, mun ɗaga hannayenmu domin yi maka gaisuwar ƙarshe cike da godiya. Kai ne ka tuna da mu, kai ne ka damu da mu. Shekaru da dama bayan mun aje makamai, mun koma kamar fatalwa a cikin ƙasar da muka zub da jininmu domin kare ta. Mun riƙa zagaya ofisoshi kamar almajirai, muna zubar da girmanmu don neman fanshonmu. Ko manyan janar-janar da ke cikinmu waɗanda suka jagoranci dakaru da bataliyoyi a da, sun shiga bin ofis-ofis da fatan ko wani ƙaramin soja zai samu lokacin sauraron ƙorafinsu. Najeriya da muka yi yaƙi domin karewa ta manta da jaruman da suka sadaukar da komai a kanta, amma kai ka tuna da mu, ranka ya daɗe. Lokacin da ka hau mulki, baka yi biris da mu ba, ka neme mu ‘yan uwanka kuma ka gan mu, ka san wahalar da ke tare da mu, ka san nauyin bindiga da asibahin fari, ka san zafin ganin abokan yaƙi suna faɗowa a gaban idonka. Yayin da wasu ke yin alƙawuran ƙarya, kai ka ɗauki damuwar tsofaffin sojoji tamkar naka yaƙin. Kafin kai, babu wani shugaban Najeriya ko waɗanda suka taɓa sanya kaki da ya taɓa ganinmu da irin wannan hangen nesa. Kai ba kawai shugaban sojoji ba ne, kai ɗan uwa ne na gaske a fagen fama. Kai ne ka sauya komai, ka kalli tsofaffin sojoji ba tare da raini ba, ka kalle mu a matsayin jarumai da suka baiwa Najeriya shekarunsu na samartaka. A ƙarƙashinka, fansho ya koma mai kyau, biyan kuɗi ya zama daidai da lokaci, kuma karo na farko tsofaffin sojoji suka fara sake ɗaga kai ba tare da roƙon wani agaji ba. Saboda kai, an daina ganin tsofaffin sojoji a matsayin almajirai mabarata. Muna karɓar fansho yadda ya kamata. Mata da ‘ya'yanmu da na jaruman da suka rasu sun samu damar rayuwa cikin ƙima. Karan farko mun ji mu kamar jarumai ba tsofaffin sojoji da aka watsar ba. Yanzu idan sabbin sojoji suka tambaye mu me yasa muke gaisuwa gare ka da girmamawa, muna ce musu wannan janar ya tsaya mana lokacin da kowa ya ja gefe. Yayin da ka tafi domin ajiye ka a gidan ƙarshe, ka sani dubban tsofaffin sojoji da manyan hafsoshi sun tsaya tsayin daka suna sara maka a faɗin Najeriya cikin girmamawa. Waɗanda ke kan kujeru ko gadon jinya, su ma sun ɗaga hannayensu cikin rawar jiki. Matayenmu da ka tsaya musu sun gaishe ka da hawaye a fuskokinsu. Ka huta yanzu, janar ɗinmu, shugabanmu na gaskiya, jinkirinka ya ƙare. Mun ɗauki nauyin tsaron ƙasa a yanzu, cike da godiya marar iyaka da aminci har abada. Ya ƙwararren tsohon soja, a madadin mu jaruman Najeriya da ka farfaɗo da martabarsu, ka gaya wa Tunde Idiagbon cewa muna ci gaba da tunawa da shi, ka gaya wa Murtala cewa tuta har yanzu tana kaɗawa. Idan mun haɗu a filin gaisuwar ƙarshe, abu na farko shine fura da nono, ranka ya daɗe. Allah ya saka maka da Aljannatul Firdaus, kai shugaba ne jarumi da ya tsaya wa ƙasarsa da mu da muka bauta mata cikin nutsuwa da sadaukarwa. Gaisuwa da sarewar ƙarshe da tsofaffin sojoji, ɗaliban kwalejin dabarun yaƙi ta ƙasa suka tura wa Muhammadu Buhari a wata takarda mai sosa rai da girmamawa. Ga abin da suka rubuta a mujallar kwalejinsu. Ya babban kwamandanmu.